Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Muna ɗauke da mafarki, fassarar mafarkin shuka da noma da gona ɗin gabaki ɗaya. Lokutan kira ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar. A wannan lokaci za a yi ta jarabawa. Ba wai ƙarfe 2 in ka kira ka ji ba ka ji ba shikenan, haka kaɗan ƙara bari sai ka ƙara kira. Haka dai wannan lokutan dai su aka fi samu na. Sannan sai 10 na dare zuwa 12, shi ma dai ba wai goman dot ba. In ka kira goman ka ji ka samu, lillahi alhamdu. In baka samu ba ka ɗan jira ko 10:30 ko 11 haka zuwa dai wannan lokutan su aka fi samu na insha Allah. Ibn Sirina yana faɗa cikin tafsirinsa akan maganar shuka da ababen da ake shukawa da ita gona. Ya ce shi shuka ayyukan mutum ne na duniyansa da na lahiransa. Wanda ya ga yana shuka abin da yake alheri to zai girbi alheri. Wanda ya ga yana shuka sharri to zai girbi kwatankwacinsa. Kenan wanda ya mafarki yana shuka gero ko dawa ko masara, kaga wannan ai abu ne, abinci ne, abu ne da yake alheri. To alamar kenan kana yin ayyukan alheri kuma za ka girbi alkhairi. Kaga kenan bushara ce. Wanda kuma yana shuka abin da yake sharri, ya ga yana shuka wato abin da ya shafi abubuwan da suke na mara kyau wanda ba a ci, ko abin da ke guba ne a cikin abubuwan da ake shukawa. Yauwa to kaga kamar yadda suke faɗa, ban sani ba amma dai tinya haka irin su gwaska ɗin nan ai duka abubuwa ne da suke cewa guba ne. To mutum ya ga yana dasa irin wannan kaga, to kaga shine mutum yana yin abin da ba shi kenan ba kenan. Sannan shi noma a bacci yana ba da labarin samun cikin mace ne. Wadda ba ta da aure kuma aurenta ne, ya ba da labarin aurenta ne. Wanda kuma yake da gona yayi mafarki yana noma, ko yana da wata sana'a sai mafarki yana noma, to yana nuni a bisa ƙarin haɓakar jari, samun income da yawa. Kai mai gonar ana nuna tsarin haɓakarta, kai kuma mai jari da kasuwanci jarinka zai ƙara haɓaka, arzikinka zai ƙara burinƙasa, abubuwan da za su dinga shigowa, iradat su ne income, za su ƙara yawaita. Saboda haka wanda ya mafarki kuma yana yin shuka don ya yi sadaka ko abin da ya kama da wannan, to shi ma arziki ne. Gona ta yi kore kai mafarkinta tsawon rai ne, ƙarin albarkar rayuwa ne. Kamar yadda akasinta kuma a ga ta bushe shi kuma ba a son wannan a mafarki. A duba cikin tafsirin Suratu Yusuf ai akwai sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin. Yauwa to kaga wannan korayen lafiya lau, busassun kuma kun ga su ne masu matsala. To shi ba a so a ga ko busasshiyar gona ta bushe ta ƙeƙashe, an fi so a ga ta yi kore. Wannan yana nuna tsawon rai, yana nuna albarka a cikin rayuwa. Kamar yadda shi shuka yana yin nuni a bisa aiki. Wanda ya yi mafarki ya gan shi a gona, ƙasa wato gona ko kuma guri, gonar ce nan ka yi mafarki ka gan ka ita, ko kuma a'a guri ne wanda wato zai karɓi gona, zai karɓi shuka, wato in za a yi shuka, shuka za ta yi kyau a gurin. To wanda ya yi wannan mafarkin mutum ne mai yin aiki kuma yana kwaɗayin ya samu alkhairi a cikin wannan aikin nasa da yake. Ba a so a ga ana yin shuka a gurin da shuka ba za ta fito ba. Wannan yana nuna mutum kamar yana haikewa zina ne ko kuma zai haikewa zina, Allah ya kiyaye mu. Yana haikewa dukkan alfashoshi.
Allah ya kiyaye mu. Sannan ba a so a ga ana girbar iri a lokacin da ba lokacinsa ba. Shi ma ba a son a wannan, yakan yi nuni a bisa yaƙe-yaƙe ko kuma wasu rigingimu. Ita gona takan ɗauki mace kuma. Eh, takan ɗauki mace saboda Allah ya ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matayenku gonakinku ne. Saboda haka Qur'ani ya bawa mace ma'anar gona. Saboda haka gona ɗin kaga kana shuka, kana da aure, yakan yi ishara zuwa jima'i kuma da samun ciki da samun rabo saboda abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa. Kamar yadda yake nuni zuwa sahata har fagen daga kenan, fagen yaƙi. Haka kamar yadda gona takan yi nuni zuwa kasuwa da abin da ke cikin kasuwa na riba. Saboda haka idan ka ga gona ta yi kyau, to wannan yana nufin riba ce, kasuwa za ta yi kyau, za a samu riba, za a samu alkhairi. Amma duk wani mummunan abu da ka gani a cikin gona, to wannan ishara ce, gargaɗi ne zuwa kasuwancin ka, shi ma ana nuni cewa wannan abu zai iya faruwa da duk abin da aka faɗa, mata ce ko ɗa ko kuma zaman lafiya ko riba ɗin. Kamar yadda shi yin noma yakan yi nuni a bisa cewa mutum zai kafa wani kamfani ko auren ko aiki. Eh, zai iya ɗaukan dukkan wannan. Saboda haka ala ayyi halin wannan su ne a taƙaice wato ma'anonin da malaman fassara suka ba wa mafarkin shuka da gona da noma, eh, da girban ma duka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.